السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu yau Juma'a 30 ba tara ga watan Ramadana, wato 21 ga watan Ramadana, hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan uku miladiya 2025 in ya inganta. Mun sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka inda Allah ya fi so a bayan ƙasa, wato masallaci, masallacin ma na Juma'a, wanda yake amsa sunan marigayi Alhaji Damba Mai Sa'a, sarkin Kofan Zazzau, Allah shi gafarta mishi. Makon da ya gabata na ɗauko magana akan goman ƙarshe na Ramadana, sai lokaci ya yi. Cikin ikon Allah ba ni zan gabatar ma ba yau ɗin. Malam Hane sai ya bugon waya yana da uzuri, Allah in je. Sai ya ce to ban ci gaba da inda na tsaya. Allah ya mana taimako. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan goman ƙarshe zo na Ramadana, in ji ummuna Aisha, Allah shi ƙara mata da take cewa idza dakhala al-ashru ayqadha ahla wa ahya al-layla wa jadda wa shadda mi'zara, aw kama qalat. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan goman ƙarshe na Ramadana ya shigo, yakan tada iyalan shi baki ɗaya, yakan raya dararen gabaki ɗaya, yakan zage damtse wurin bautan Allah, sannan yakan tamke mazagensa. Malamai suka ce ma'ana yana nisantan kusantan iyalinsa a goman ƙarshe na Ramadana. Me yasa? Saboda ibada, domin neman dare ƙwara ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan dare sau ɗaya ne a shekara. Manzo sallallahu alaihi wa sallama sai ya rage mana hanya a shekara ɗin, maimakon wata 12, sai ya ce yana nan a cikin watan Ramadana. In an bar shi a Ramadana kawai ma buƙata ta biya. Aka sake rage mana lokaci, aka yi mana summary ɗin lokacin da za a samu wannan dare ɗin. Ya ce ana samun shi ne a goman ƙarshe. In an bar shi haka shi ma ya yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake rage mana tunanin wani lokaci ne, sai ya ce yana nan a daren mara na goman ƙarshe na Ramadana. Daren mara shine daren 21 ko daren 23 ko daren 25 ko daren 27 ko kuma daren 29. Wayannan su ne dararen mara. Ya ce ku nemi daren a wayannan kwanaki ɗin. Shi ya san daren, kuma ya fito musamman da niyya ya gaya masa habai daren. Li hikimatin arada Allahu.
Saboda sanin halin mu, shigowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masallaci don ya gaya masahabbai ga daren, sai iske an samu rashin jituwa, wani ɗan abu ya faru tsakanin sahabbai wanda ɗauke mishi hankali ya tsaya maganan sulhunta abin da ke ya faru a wurin. Wannan ya sanya da ya gama sulhun sai ya gida abin shi kuma. So bai gaya masahabbai ɗin ga daren ba. A sanin ya san daren, sai bai keɓance daren ita ɗaya ba. Ya ce daren mara, amma sai bai raya daren maran kawai ba, sai ya raya dararen gabaki ɗaya guda 10 koko tara na ƙarshen Ramadana. Duk da shi da kanshi ya ce a mara. Me yasa? Saboda ko baka dace da daren ba, in ka raya dare sau ɗaya, akwai sakamakon da zaka samu wurin Allah Maɗaukakin sarki, darajar ka zai ƙara ɗagawa da wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ya inganta hadisi, hadisin ma kudusi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, bawana bai taɓa kusanto ni da wani aiki ba mafi soyuwa a gare ni irin ya aikata abin da na farlanta mishi. Allah ya ce bawana ba zai gushe ba yana kusanto ni da aikata nafilfili face na so shi. Ashe idan kana yawan nafila yana sa Allah ya so ka. Idan Allah ya so ka kuma shikenan, an gama komai. Manzo Allah sallallahu alaihi ya so Zaid bin Haritha, ya so Usama bin Zaid, har kirar da ake ma Usama dan Zaidu Al-Hib bin Al-Hib, masoyi dan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin ƙauna a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zama sharafa a gare shi a ce manzon Allah yana son shi. Za fa a je yaƙi ne, za a je yaƙi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa gobe zan ba da takobi, zan ba da tuta kai na yaƙi ga wani mutum wanda yake son Allah kuma Allah na son shi, yana son manzon Allah, Allah na son shi, manzon Allah na son shi, yana son Allah, Allah na son shi, yana son manzon Allah, manzon Allah na son shi sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah zai ba da nasara a hannun shi. Hankalin sahabbai ya tashi. Sai na Umar ya ce ban taba kuɗin shugabanci ba sai a wannan rana. Ya ce muka yi sammako zuwa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ina gaba gaba, ina ɗaga kai in gai ko zai ce mun kai na Umar. Me yasa kowa ke so? Saboda abu guda biyun nan. Yana son Allah, Allah na son shi. Yana son manzon Allah, manzon Allah na son shi. Sai ya ce ina Ali bin Abi Talibin? Aka ce ayya, yana can yana jinyan ido, idon shi ya kama ciwo. Kun ga akwai dama kenan ku ga wasu ko? Ya ce a ce a zo da Aliyu haka nan. Aka zo da Sayyidina Aliyu, ya yi tofiya idan nan take idan ƙarfinta tafi mamakin da mai lafiyan kyau. Aka kuma ba shi tutan wannan yaƙi din. Na kawo wannan ne muhalli shayi don mu gane nafila yana sa Allah ya so bawan shi. To shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai keɓance daren mara mara maran ba. Yanzu a halin irin namu akwai wanda in ya sallan daren jiya, tunda jiya 20 ga wata shine daren 21, to yau ba zai yi ba. Akwai masu wani tunanin in yayi gobe jibi ba zai yi ba, saboda an ce daren ba ta a cikin daren da ba daren mara ba. To bawan Allah, baka san cewa in ka yi kana kusantan Allah ba ne? Shi yasa manzo sallama ya raya dararen gabaki ɗaya. Ku kalla, ta ce yakan zage damtse. Ai manzon Allah sallam ba rago ba ne, idan ya tsaya sallah kafan shi takan tsage. Har ta ce ya Rasulullahi, me yasa kake irin wannan tsayuwan? Ashe ba Allah ya gafarta maka zunubanka wanda kai ba, in ma za ka yi Allah ya gafarta maka. Ya ce haba Aisha, bana zan bawa mai godiyan Allah ba. Huzaifa bin al-Yaman, in ba na manta ba, ya ce wata rana na zo na iske manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kabbara nafila, sai na kabbara sai na bi shi. Da ya gama Fatiha sai ya ɗauko Bakara. Ya ce a zuciyata sai nake cewa yanzu fa kila manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba zai yi ruku'u ba har sai ya karanta aya 100.
Ya ce yana karatu ina jin shi, da ya kawo aya 100 ina sa ran in ga ya sunkuya zai ruku'u. Ya ce sai na ga ya wuce 100, sai ya ce to da yanda aka yi yusalli biha, so yake raba ta biyu, ya rabi a wannan raka'an, ya rabi a wancan raka'an. Da ya kawo rabi sai ya wuce rabin, ya ce daga nan sai na shuru kuma sai yanda ta yi kuma. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da karanta bakar gabaki ɗayanta a raka'a ɗaya. Da ya gama bakaran nan, ina sa ran tunda an zo wa'fu anna wa ghafir lana warhamna anta maulana fansurna alal qawmil kafirin, ƙarshen bakara kenan, ina sa ran ya ruku'u. Kawai sai na ja buɗe suratul nisa'i kuma. Suratul nisa'i duk a raka'a ɗaya. Ya ce da ya gama nisa'i sai ya dawo Ali Imrana, duk a raka'a ɗaya. Na Alaramma, izifi nawa kenan? Ya haura 10 ko? Kusan ma da shi ba. Sama da izifi 10 ya karanta a raka'a ɗaya. Da ya gama, da ya ruku'u, ya fara faɗin subhana rabbiyal azim, in ji Huzaifa, ya ce bai ɗago ba sai da ya kai makwatankwacin daɗe wanda ya tsaye yana karanta surorin nan. Tasbihi kawai yake ma Allah maɗaukakin sarki. Ya ce da ya ɗago, ya ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ya tsaya tsaye ƙiƙam. Bai je sujada ba sai da ya kai makaɗan za a rage daga daɗe wanda ya ruku'u, yana tsaye ƙiƙam. Sannan ya je sujada, ya fara faɗin subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Bai ɗago ba sai da ya kai ma kusan kaɗan za a rage daga daɗe wanda ya daga tsayuwa bayan ɗago daga ruku'u. A haka fa aka yi ƙulla raka'a ɗaya. To ba na mamakin take ba. Ya ce ya ƙara'u mutarassilan, idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha, wa idza marra bi ayatin fiha su'alin sa'ala, wa idza marra bi ayatin fiha ta'awudhin ta'awwadha. Ya ce idan ya cimma yana karatu mutarassilan daki daki, daki daki ke karanta Alƙur'ani, ba irin na wasu limaman tahajjud ba. Ka ji ba ka jin ayan da ke karanta, alhamdulillah, ba haka yake ba. Karatu ke mutarassilan, kowa na jin kowane harafi yana fito a bakin manzon Allah sallama. A haka din sannan idza marra bi ayatin fiha tasbihun, idan ya cimma wata ayan da ya kamata ya tasbihi, sai ya tsaya ya tasbihi, sai ya ci gaba daga nan wurin. Idza marra bi ayatin fiha su'alin sa'ala, in ya cimma wani wurin da ya kamata ya roki Allah wani abu a wurin, sai ya tsaya ya roki Allah tukuna, sannan zai ci gaba. Da tsayin nan fa a wurin karatun sallar shi. Yace idza marra bi ayatin fiha ta'awudhin ta'awwaza, idan ya cimma ayan da ya kamata ya nemi tsarin Allah, sai ya tsaya nemi tsarin Allah. Haka bai sallan nan. Kuma wannan sallan ba an yi a Ramadana ba ne. Wani cikin sahabbai ya ce, na bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani sallah har sai da ne, ya ce tsawaita sallan nan har sai da ne ni mummunan aiki a sallan nan. In ji wani sahabi, na manta ko wani sahabi ne cikin su dai. Aka ce, wa ma za hamamta, me kai niyan ka yi? Ya ce in zauna in bashi sallan shi kaɗai. Wa wani limamin tahajjud tun da ya rare alarama ne, haddan ma irin haddan allon nan kun san tafi zama. Tun da ya rare a karatun sallah, wanda da ya ga dai an ja an ja ba niyan su ruku'u, sai ya ce sadaqallahul azim. Cikin mamu ya ce sadaqallahul azim. To yana faɗin haka liman sosai ruku'u. Muhallin shahid, ga yanda yakan yi sallah wani lokuta ba a Ramadana ba, amma aka ce a goman ƙarshe yana zage damtse. Don Allah ka suranta ya kake ganin sallar zai kasance. Shi yasa ni in zan ba da shawara ga limaman tahajjud, sama ran sai na sauke a tahajjud, shi yakan sa wani lokaci a yi gudun da za a zo ba a karanta Alkur'ani yadda ya kamata.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallan dare da aya ƙwaya ɗaya, ya dinga maimaita ta aya ɗaya sallan dare. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. Haka ayan take ko? In tu'azzibuhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. Haka ya dinga maimaita wannan ayan a tsayuwan sallan dare shi ita ɗaya, tun daga farkon sallan shi har ya gama. In ya karanta ya ga ya kai inda yake ganin zai ruku'u, sai ya ruku'u, ya yi duk abin da ake a raka'a. In ya dago ya karanta Fatiha, sai ya dawo ya maimaita wannan aya ita ɗaya dinga maimaitawa. Cire maran sai mun sauke a tahajjud, shi zai sanya liman ya karanta Alƙur'ani yanda Allah yake so a karanta Alƙur'ani. Na ɗaya kenan, cire maran sai an yi sauka a tahajjud shi zai sanya mamu su samu sauƙi a wurin sallah. In ka ce misali ka fara sallan tahajjud ɗinka goman ƙarshe jiya, kana son ka sauke, kaga aƙalla ana buƙatan kullum sai ka karanta sama da izifi 5 kenan ko? Haka ne? Sama da izifi 5. To a raka'a 10 za a karanta izifi 5 misali, nawa nawa kenan za a karanta kowane raka'a? Kaga rabin izifi kowanne ko? To in ku ba a sa wannan ka'idan ba, galibi wasu limaman sukan ɗauki raka'o'in farko su zama sun fi tsawo, tun da lokacin aka fara ana ƙara gaba ana ragewa, ana ƙara gaba ana ragewa, domin mamu su samu shauƙi wurin tsayuwan sallan, ba su ga suna yin shi bisa tilasci ba. Shi Allah Maɗaukakin Sarki a ibada, a bautansa, yana buƙatar mafi kyawu ne, ba a ƙasar Allah yake nema ba. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum aktharu ne ko ahsanu? Ahsanu amala. Allah yana son mafi kyawu ne. Saboda haka duk wani aiki da zaka yi na ibada, ka ƙure manejin ka wurin kyautata shi. Kar ka damu da yawan da zai yi, kar ka damu da ƙarancin shi, in dai ka yi da kyau. Shi abin da Allah ke so, juhudul muqil. Allah ka samu dace. Wannan dare an ɓoye mana ita saboda hasanin halinmu. Kuna kallon masallaci kenan, an ce za a tsaye da sallah, za a tsaye sallah ƙarfe 1 daidai misali. Wani duk abin da yake ba zai fito ba sai ɗayan nan ta zo daidai. Da zai zo ƙarfe 1 nan a gota da minti 1 ko 2, yana fara ganin ba a cika alƙawari. Dan Allah, ba haka halin mu yake ba? Yanzu kuna ganin idan da an ce daren nan daren 27 ne, standard manzon Allah ya faɗa, wasu za su sallar tarawihi? Wallahi wani ba zai sallar tarawihi ba, balle kuma tahajjud, saboda an faɗi ga ranan nan, to ba faɗa ba. Yanzu da za a ce mai girma gwamnan Kaduna zai ba da tallafi a masallacin Ƙofar Gidan Mai Sa'a a goman ƙarshen nan, bai faɗi rana ba, don Allah ku gaya mu da rana ba za a zo ba. Eh, idan aka zo yau bai bada ba, gobe za ki zuwa? In aka zo gobe bai bayar ba, jibi za a zo ba? Ina mai tabbatar muku, wanda suka zo gobe sai sun fi wanda suka zo yau yawa. Wanda za su zo jibi sai sun fi wanda suka zo jiya yawa. Ɗabi'a mu, mun fi son sauƙi, musamman mu Hausawa. Ba mai neman sauƙi a rayuwa, kullum shi arha arha irin Bahaushe, sauƙi ke nema. Saboda haka mai ƙoƙari mu raya, mu yi iya abin da za mu yi. Wallahi ta yiwu ita ke da ƙarshenmu. Ba batun muna jiran daren ya zo ba ne, ba lokacin ya zo ba ne, lokacin ya zo. Daga daren jiya zuwa ƙarshen Ramadana ne. Kowa ya dage, duk wani abin da ka san za ka yi na ibada ka yi shi. Duk wani aiki da ka san za ka iya na biyayya ga Allah, A yanzu karkata sai an jima. Ta yau an jima ba kai ba ne fa baka. Duk abin da zaka iya shi yau, karkata sai gobe. Ta yi goben baka. Saboda haka Ummu na Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulullahi, idan Allah ya sa na dace da daren, wani addu'a ya kamata in yi? Sai ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai afuwa ne, kana son afuwa, kai mun afuwa. Wallahi in Allah ya baka afuwa, ka gama matsala a rayuwarka. Me ke ta baibaye mu? Zunubanmu ne yawa. Shi yasa idan wannan musiban ya zo, ana ta roƙon Allah, ran da Allah ya yaye, ana yaye wannan sai ga wancan shi kuma ya duro. Me yasa? Masu roƙon Allah ya yaye suna roƙon Allah ya yaye, masu jawowa suna su jawowa. Idan Allah ya maka afuwa, ya yafe maka, to shikenan. Zunubai ba ƙaramin taɗe jama'a suke ba. Allah ka samu dace. Saboda haka alamomin da ake gane daren na farko, tun daga faɗawar ranan da daren zai zo, gari yakan cika da ni'ima. In ana tsananin zafi, zafin yakan zam da sauƙi. In ana tsananin sanyi, sanyi yakan zam da sauƙi. Wayewan gari, rana zai fito da hasken shi amma babu zafi. Allahu alamu. Eh? Kace?
Jiya an yi rana a Kaduna, nan ne aka ce ba rana ba.
Je ko? Ana ba jiyan ba ne, sai dai ya zama a yau ake magana. A kina magana yau ne ai. Ai dama ranan sai an waye gari tukuna. Rana zai fito da haske amma babu zafi. Ba kamar da ake cewa wai za ka hangi Ka'aba, bishiyoyi su za su sujada ga Allah. Shi yasa wani bawan Allah yana kwance, yana jiran tashi ya sallan dare, aka rashin sa'a, barawo ya shigo da toshila shi mai haske, da ya danna dal sai ya ce alhamdulillah, na ga lailatul qadari. Saboda haka wannan su ne alamomin da ake gane daren. Dare ne dai mai cike da ni'ima. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su sun lura bisa yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya ba su bayani, sun lura da daren ya faru a daren 27. Makon da ya wuce na gaya muku ɗan Abbas shi lissafi ma yi a faifai buga ta, ya ce akwai lailatul qadr guda uku a Alƙur'ani mai girma. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr. Su kenan guda uku, babu kaman babu irin su kuma. Sai dai an ambaci daren da wani sunan ba da wannan ba, kamar inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, daren ake nufi. Yace to ai lailatul qadari har fatar take da shi. Lam ya lam ta alif lam qaf dal ra, harfa tara. Yace to daras tara su uku nawa kenan? 27. Ba ma da shakku, ba ma ja. In sahabbai sun fahimce shi a haka ya faru, wallahi ba ma shakku ya faru. Amma mu sani idan Allah ya so zai iya barin shi 27 har tashin kiyama. In kuma ya so zai dawo da shi 21, ko ya dawo da shi 23, ko ya dawo da shi 25, ko ya shallake shi ya kai shi 29. Abinda na san Allah ba zai yi ba shine ya canza daga yadda manzon Allah ya faɗi. A ce a yi ba a Ramadana ba, a ce a yi ba a goman ƙarke ba, a ce ya zo ba a mara ba. Me yasa na faɗi wannan maganan? Saboda tun daga randa aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, duk abin da ya tsaya a wannan lokacin Yana nan a yanda yake. Duk abin da bai zo ba a wani lokacin, ko ya zo bai da wurin zama. To manzo sallallahu ya rasu akan haka ne. Shi yasa ce ba za a samu canjin wannan ba. Amma daren tun da bai ayyana da bakin ya ce dare kaza ba ne, to za ta iya canzawa. Kuma an kuna iya tuna shekaran da ta wuce da shekara na gaba da ya wuce, baran can da bara, in dai ka bi alamomin baran can daren, alamomin ya bayyana a daren 23 ne. In za ku iya tunawa, ina tuna mun fita sallan tahajjud, sai muka ji kare na haushi, ha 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 ha. Wani ya ce anya daren 27 ne lokacin kuwa. An cika masallaci, an cika makil har waje, ba za ka iya bambanta tsakanin maza da mata wasu suka fi yawa ba. Amma ana gama sallar muka ji haushin kare, wani ya ce anya, saboda daren an ce salamun ne, duk wani abu na hayaniya Allah ya ɗauke shi a wannan daren. A bara kuma in za ku iya tunawa, alamomin sun bayyana a daren 25 ne. In za ku iya tunawa, a tunda an faɗi alama kuma za a iya ganin alama ai, ko alamomin sun bayyana haka ne. To bayan Allah, yanda manzo sallallahu ya bashi a dunkulen nan, ya raya goman nan, to mu daure mu raya goman nan, domin a shekara kakaf babu dare yare da suka kai daren wayannan dararen albarka. Allah ya ba mu daren nan ne a matsayin bonus, kyauta ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kasancewa mu ne na ƙarke, mu muke da ƙarancin shekaru a duniya, a inda manzannin farko ko da suka gabace mu da su da jama'ansu sun samu tsawon shekaru. An taɓa ba da labarin wani bawan Allah da ya kai kuka wurin annabinsu, mace ce ma, tana roƙo ya roƙa mata Allah ‘ya'yanta su daina wabi. Ta ce da ka haifi yaro bai wuce shekara 300 sai ya rasu, ‘ya'yanta suna wabi, suna saurin mutuwa. Ce ka haifi yaro baya wuce shekara 300 sai ya rasu. To mu jagoran tafiyar namu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara nawa a duniya? 63. Habiba tabaraka ka girme shi a shekaru, shekarun ka a yanzu, ko ba ka wuce ba? Bisa sani ko? To ka ta ji? Na'am. Ya rayu shekara 40 kafin aiko shi. Bayan aiko shi ya shekara 13 a Makka yana kira zuwa ga tauhidin Allah. Aka umarce shi ya hijira. Da ya hijira ya shekara 10 a Madina ana shimfiɗa, ana bayani akan shari'o'in Allah. In ka haɗa 40 ga 13, 53 ga 10, 63. Annabi Nuhu alaihi salam ya rayu sama da shekara 1000 a duniya. Ya shekara 40 kafin aiko shi. An aiko shi ya shekara 950 yana kira. 950 yana kira. Bayan an yi ruwan dufana ya rayu, sannan kuma Allah ya karɓi rayuwar shi. To aka ba mu wannan daren. Sikelin nan ƙwaya ɗaya ne fa. Sikelin da za a auna musu aikinsu, shi za a auna aikinmu. Yanzu da wanda ya shekara 40 yana sallah, da wanda ya shekara 10 yana sallah, don Allah ce duk Allah karɓi sallar su gabaki ɗaya, wa zai fi samu da yawa? Eh? Shekara 40. Liman ya zo ba? An buɗe ƙofar nan. To mu sai aka ba mu daren, in Allah ya sa ka dace da shi, kana da ladan wanda ya shekara sama da 83. Inda za ka raya, misali, a ce a shekarunka nan da kake da shi, a ce ka shekara 10, duk shekara 10n ƙarshe kana raya su gabaki ɗaya. In fa ka raya gaba ɗaya fa ka samu fa garanti ne wannan.
A shekara 10 nan ka samu na shekara 10. In ka buga a lissafi, 83 sau 10 nawa kenan? 830 ko? Haka ne? 830. To muƙaddara ila kai mai ƙoƙari ne, shekaranka 20 ba ka yi missing ɗin goman ƙarshe na Ramadana, kullum duk goman ƙarshe kana raya su ga baki ɗaya. Ka samu 830 sau biyu, nawa kenan? Eh? 1000 dai, 830 ga 830, 1660. To in ka kalla, ka ga nan kawai ka kamo wanda ya samu tsawon rayuwa irin rayuwa da su Annabi Nuhu. Ila muna fahimta. Saboda haka wannan lokaci tsakani da Allah ba lokacin sakaci ba ne. Kuma wannan daren, dare ne da Allah ke budget na shekara. Budget. Ta yiwu a ilimin Allah a Lauhul Mahfuz ya rubuta ba za ka samu abu kaza ba, amma dan albarkacin ka tashi ka raya ka roƙi Allah, Allah ya amsa sai ya canza, sai ya baka. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu. Allah yana shafe abin da ya so ya shafe a ƙaddaran da ya ƙaddara. Yana kuma tabbatar da abin da ya so ya tabbatar a ƙaddarin Allah, ƙaddaran da ya rubuta, da ya tsara. Shi kaɗai ke da wannan ikon. Saboda haka akwai buƙatu da yawa wurin al'umma. Ita kanta uwanmu tana buƙatan addu'a. Kun gane uwan ko? Najeriya ai uwanmu ce. Tana buƙatan addu'a. Musibu sun ma ƙasan nan katutu. Ɗazun ina muna wurin tafsir na mata take gaya min cewa da Allah a sa su a cikin addu'a. A jaji jiya kidnappers sun shiga, sun kwashi mutane. Kwanakin baya kaɗan wata take mun magana a wurin tafsir da Allah ya taimaka su a da kidnappers sun shiga gidansu a Kaciya, sun harbi ƙaninta har lahira, sun kuma ɗauki matan shi sun tafi. Jiya nake tambaya labarin matan nan ta fito, ce ana neman miliyan 25 a wurinta bayan an kashe mijinta. Tun kuma muna buƙatar addu'o'i. Ya Allah, muna tawassuli da sunayen ka tsarkaka. Muna tawassuli da azumin da muke yi. Muna tawassuli da tilawan da muke yi. Kai mana maganin kidnappers da masu taimakon su. Allah, kai mana maganin kidnappers da masu taimakon su. Idan maganin su shirya ne, Allah ka shirye su. Idan maganin su halakarwa ne, Allah ka halaka su. Idan maganin su naƙasa ne, Allah ka naƙasa su. Mu kuma Allah ka kare mu daga aiki irin nasu. Allah ka kare mu daga shiga tarkon su. Jama'a ya zo ko? Ta abin da muka yi daidai Allah shi ba mu ladar. Kurakurai Allah shi gafarta mana. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.